KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فرهين. فاتقوا الله وأطيعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أتتركون فيما هاهنا آمنين. أتتركون، ana barin ku, فيما هاهنا، cikin abin da annan min alkhairi na alkhairi, alhalin ku aminina, kuna amintattu, wai ba a bari kuna cikin wanga sabawa ga Allah, kuna cikin aminci, kuna wa Allah wa da kuka ga dama, wato ya ce ku yi ba ku yi ba, ya ce ku bari ba ku bari ba, to sai a bar ku cikin ni'ima, shikenan. Shi fa ya talita kowa, kowa bawa ne. Matsayin Ubangiji ya ce a yi, ba a yi ba, ka a yi, an ka yi. To أتتركون فيما هاهنا, za a bar ku cikin abin da annan min alkhairi na alheri, aminina, alhalin kuna amintacci. Inkarun musu na, ma'ana ba za a bar ku ba kuna amintacci. Ya ana cikin wani aminci, to kullun sabon Allah na kawo rashin aminci. Amincin zaman lahiya, amincin kaza, amincin kaza. To duk an ka bijire ma Allah, an ka bijire ma littafin Allah, to shi ko ana hita aminci. Shi na Allah ka cewa yanzu za a bar ku shikenan cikin abin da kuke nan min alkhairi amini, alhali kuna amintattu. Inkarun ma'ana ba a bari. لبقائهم على ذلك الحال, don wanzuwan su bisa ga wannan hali, مع أوصافهم, tare da waɗannan sifofi nasu da suke ciki. Kuna bayi na Allah, kuna ɗaukar wannan sifa taku. وتذكير, kuma tunaswa na bayan an yi inkari cewa Allah ya nuna ba za a bar ku cikin aminci ba, abin da kuke ciki nan na alheri, kuna amintacci. Kuma nan kuma bayan an ce ba za a bar ku ba, kuma akwai tunaswa للنعمة. Allah ya tunar da ni'imar da ake ciki. قبل الفوات, gabanin kucewa, أوان, wakacin, أوان الشكر, wakacin godiya. In ba a yi godiya ba, an kai butulci ga Allah, sai Allah shi anshi ni'ima. To shi na tunashe mu mu yi godiya tun lokacin godiyar bai kuce ba, don lokacin godiyar na ya kucewa. Kuma fassara sa'an nan Allah ya fassara shi, wato abin da kuke ciki nan, فيما هاهنا، بقوله في جنات وعيون, sai a bar ku cikin gonaki, وعيون, da mare-mari, وزروع, da shikkoki, ونخل, da dabinnai. أفرد النخل, ya kaɗaita dabinnai, ya kawo, ya ɗayanta su. Ga ya ko yana cikin زروع, لفضله, don fifiko ne, musamman ga Larabawa dabino. Don yana da fifiko على سائر أشجار الجنات. Shi na da fifiko bisa ga dukkan wato itacen abin nan gonaki. Aure ko ko a'a, an kaɗaita
أو أراد وصف طلعه.
Wa arada ko?
أو أراد.
Bayan ya ce ala sa'iri ashjaril jannati, sai ya ce mi? To can, wato can gaba yake. Na aw li annal murada biha gairuha min al ashjari. Ko abinda aka nihi, abinda aka muradi biha da ita, nakhlu ɗin nan, gairuha wani ta min al ashjari na itace. Au arada, sannan ya ce au arada wasfa ɗal'iha, ko ko a'a ya ambaci dabino bayan ta shige cikin duro, ya sai daban. Ko don fifiko ne farala tai, ko ko a'a, au arada ko ya nihin wasfa shi sifanta ɗal'ihi gunda tai. Gunda dabino. Bi ƙauli da zance Allah da ya ce ɗal'uha, gundarta ita dabino nan, huwa ma yadlu'u minha, abinda ka bugowa ga dabino, ala misali naslin, shi na bisa ga misalin naslin ƙarhe. Kana gani a ƙarhe ya hito ga dabino, shi ya ɗal'u gunda. Awa misali naslin saifi ko? Awa misalin ƙarfen asaifi takobi shi ka hitowa. Summa yanshaqqu, sa'annan ya kece. To shi saboda wasu malamai sun ce an kaɗaita dabino nan saboda ya nuhi sifanta ɗal'uha. Summa to bayan ya hito awa ƙarhen nan na abin da ƙarhen nan na abin takobi. Summa yanshaqqu, sa'annan shi kece. Fa yakhruju minhu samaruhu, sai ƴaƴan dabino su hito minhu gare shi, da gunda dabino. Hadimin, shina mai tafshi. Laɗifin mai tafshi, layyinin mai tafshi. Liludfi samari, saboda tafshin ƴaƴan icen nan. Au ko ko hadimin ɗin na ai, ko ko mutadallin ko? Eh? Mutadallin. Ko kuma amin, mutadallin ko? Laɗifin, ya ce hadimin ya fassara da laɗifin mai tafshi. Shi to yana mai tafshi, layyinin. Liludfi don tafshin asamari ƴaƴan ice, abin haka shi abin da zai hito a ɗal'u. Aw mutadallin ko? Ko shi na wanda ya sako, ko ko ana nufin mutadallin, shi na wanda ya sako, munkasirin min kasratil himli. Munkasirin shi na wanda ya karyo. Munkasirin ko? Ya. Eh.
Aw mutadallun.
Aw, akwai aw.
Mutadallin.
Mutadallin yana wanda ya sako.
Munkasirun.
Eh? Munkasirin shi na wanda ya karyo, sai shi karyo haka. Laɗifin layyinin liludfi samari ko?
Aw mutadallun munkasirun. Aw mutadallun munkasirun.
Mutadallin na.
Munkasirun.
Ina gani na ɗauke shi mutadallin ko? Yawwa. Iyaka ilali na an kai. Ilali na. Mutadalliyun ka san lamma ta yi bisa ga ya'i. An kai ilal qadi. A ce qadi. A ce qadi wa ai nauyi gare. Mutadallin shi na wanda ya sako. Munkasirin min kasratil himli.
Munkasirun ba munkasirun.
Oho, na cikin magana. To dibo ɗal'uha hadimun ko? O, mubtada da khabar. To laɗifun layyinin liludfi samari mutadallun, mutadall.
Mutadallin.
Muta.
Mutadallin munkasirun.
Ayo, hankali na bai dawo. Shi wani. To raf'a gare, ai, ya kai ilal qadi. To tun da gare sai a ce mutadallun, mutadallin.
Munkasirun dai.
Oho, munkasirun kuka magana. To mutadallin munkasirun shi ke da yayi shi, shi mutadallin shi aka wa ilali. To munkasirun shi na wanda ya karyo min kasratil himli saboda yawan ɗiya. Saboda yawan ɗiya ne har ya karyo haka.
Ya yi ƙasa.
Ya yi ƙasa. Wa tanhituna aljibala, kuna sassaƙa duwatsu, duk cikin ni'imomin da Allah ya muku, buyutan, gidaje, suna gidaje farihina, kuna masu girman kai da alfahari. Wato alfahari da girman kai. To fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku yi min da'a ga Kakkuwa wato masu ɓanna ɗa'a, ru'asa'ikum, shugabanninku, in dai masu ɓanna na. To don shi aka fi gare shi. Yace wattaqullaha wa ati'una wala tudi'u amral musrifina. Kada ku yi ɗa'a, kada ku yi biyayya ga umarnin almusrifina, masu ɓanna, ru'asa'ikum, shugabanninku. Ɓanna ba a ɗa'a ga kowa in dai ɓanna ne, in dai saɓon ma Allah ne. Ru'asa'ikum, shugabanninku. Allazina yufsiduna fil ardi, waɗannan da ke ɓanna cikin ƙasa, bil ma'asi, da saɓe-saɓen Allah. Wala yuslihuna, ba su gyara ƙaɗu da ɗai. Qalu innama anta minal musahharin.
قالوا إنما أنت من المسحرين. ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Ga jawabin da sun ka bashi. Wa qalu, sun ka ce, innama anta, innama ka sani, anta kai minal musahharina, kana cikin wanda an kwarce. Sun ka ce ma annabin su haka, manzon da aka aiko musu. Sihiru, kana cikin waɗanda an kwalce. Allah ya to kasiran zai yawa, ai musu kwalce zai yawa. Hatta ghuliba ala aqlihim, har an ka rinjaya ga hankalinsu. Haka sun ka ce ma annabinsu, annabi wani nashi Salihu. Salihu. Sun ka ce kwalce ka an kai, har kwalcen ya yawa kai. Ma anta illa basharun misluna. Ma anta, kai baka zama, law sallamna adama kaunika mashuran. Ko da mun saki rashin kasancewanka wanda aka wa kwalce, ko mun sallama ba a yi ma kwalce ba, ko mun saki cewa ba a yi ma kwalce ba, to ai ma anta illa basharun, kai ba komai kake sai mutum. Wato sun ɗauki mutum, Allah bai aiko mutum. To shi a inkarin manzanci, cewa ai mutum kake. Kuma misluna, kamar mu kake. Mutum kake kamar mu. Wa anna laka rutubatur risalati, to da a'a. Kaka aka cewa darajar manzanci shi ka tabbata, ya za ka samu darajar manzanci kana mutum irin mu? Fa'ti bi ayatin. To zo muna da Yana bubugewa sai dai ya hayi taguwa, ya hayi raƙuma babba. To ka gani, su sun ka bi abin da suka abin. Ya ce to shi kenan, ƙala ya ce shi Annabi Salihu, hazihi naqatun, wannan taguwa ta gata nan. Ba da ma akhrajaha Allah, bayan Allah ya hishe ta min sakharati, daga falalen duci. Bi du'a'ihi, da addu'ar da yayi, sun ce suna son a kawo musu dalilin Allah ya aiko shi. Ya ce to abin mi kuka so? Sun ka ce sun suka yi su kowa ya zaɓi abin da sun ka zaɓi da kansu taguwa, duci, falalen dutsen ga kai shi hidda taguwa shi haihe shi. Ya ɗora bubuɗewa, bubuɗewa, a mace mai shi ne haihuwa. Shina naƙuda. Sai ga taguwa, duci ya haihi taguwa. Minas sakharati, daga falalen dutsen nan da sun ka nuna. Bi du'a'ihi, saboda addu'ar da ya shi Annabi Salih, kama qatarahu, kamar yadda su sun ka biɗa. Kama qatarahu, kamar yadda sun ka nema, su sun ka nemi haka ɗin. Su sun ka nemi wa aya. Ya ce to ga taguwa nan, wadda kun ka nemi duci shi haihuwa, ga duci nan ya haihi taguwa. Laha shirbun, tana da rabo na minal ma'i, na ruwa, nasibun minal ma'i. Tana da rabo na ruwa, wala kun shirbu, ku ko kuna da naku rabo, yau, shirbu, ko? Wala kun shirbu yawmin, kuna da wato rabon sha na yini ma'alumin sananne. Fala tuzahimuha, kar ku yi matsetseniya da ita. Ran shan ta ku bari ta sha ruwa. Ran sha ku ko ku tai ku ɗibi ruwa ku sha. Shi a umarnin da aka ba su, ga taguwar nan kun gani, amma ku bar ta ta sha ruwa ran shan ta ba ku sha. Ku ko ku ɗibi naku ran da kuka yi ku abin nan, ran da ba ta sha. Fala tuzahimuha, kar ku yi matsetseniya da ita fi shurbiha, ga shanta. Wala tamassuha, kuma kada ku taɓe ta, kar ku shahe ta bisu'in, da wani mummuna abu. Misali ka darbin kawan bugu, kar ku buge ta, wa aqarin, da suka, kar ku soke ta. Fa ya'khudhukum, in kun yi haka, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim. Azabar yini mai girma, ya'khudhukum, zai kama ku. An ce mai yini nan mai girma, bi uzmil azabi, ai azaba aka nihi da girmanta. Sai aka sifanta yini da girma, ana nihin girman azaba. Li uzmi, don girman al'azabi, azaba fihi, cikin yinin nan. Sai aka sifanta yinin da azaba, da girma. To abin da aka ce kar su soke ta, fa aqaruha, sai sun ka soke taguwar. Aqaraha ba'duhum, inna lillahi. Ba'duhum, sashen su aqaraha ya soke ta. Wai an ce su duka sun soke, su duka, saboda cewa an kai da shawarar kowa aka soke ta. Hatta matan ɗaki sai da aka ce, aka bi kowa, suna cikin ɗaki, kowa ce ya yarda. Kowa da kowa ya ce ya yarda. Saboda haka Allah ya ce fa aqaruha. Amma Kudaru shi ya soke ta. Kudaru. Amma Allah ya ce fa aqaruha, sun ka soke ta. Saboda da yardar su, har da matan ɗaki sai da an ka shiga, an ka bi sun ka ce duk sun yarda, sun ba da goyon baya. A tai a soke taguwar nan.
Subhanallah.
Fa aqaruha, aqaraha ba'duhum, ana nuhin sashen su ya soke ta, bi rida jami'ihim, da yardar dukansu. Allah ya ce fa asbahu, sun ka waye gari nadimina, su ko suna masu da na sani. Sun kai da na sani ala aqariha, ga soke ta. Khawfan, don jin tsoro, min hululil azabi, ga sauka azaba. Da na sanin nan da sun kai don tsoron sauka azaba na suka yi. Da na sanin sun san babu shakka. Shi ko Allah sai ya musu azaba. Tunda ya ce, Annabi Salihu ya ce, "Kar ku taɓe ta, balle azaba ta same ku. Kar ku taɓe ta." Sai sun kai abin nan, sun ka soke ta. Kudaru ya soke ta. Da yadda kowa da kowa. To sun kusan azaba na ta su. Tun nan duniya musiba za ta sauka musu. Sai suka waye gari suna da na sanin soke ta don jin tsoron sauka azaba. Ba da na sanin tuba na ba. Min hululil azabi, khawfan min hululil azabi, la taubatan, ba don tuba ba. Nadimu, sun yi da na sani ba'da wafatil waqti, bayan kucewa wakaci. Dama an ce kada a yi da na sani, wakaci ya kuce. Fa akhazahumul azab, fa akhazahumul azab, sai azaba ko ta kama su. Saha bihim Jibril, Jibril ya musu tsawa, ya yi hargowa. Fa halaku, duk sun ka mutu. Jibril ya musu tsawa, alayhi salam. Ya musu hargowa, duk sun ka mutu. Inna fi zalika la ayatan. Allah ya ce akwai fa aya waɗanda suka zo baya. In na ce ku yi, kar ku yi, kun ka yi, to musiba na nan tafe. Kada ku yi kaza, kar ku yi kaza, kowa ya kau da kai. Kun ba mai cewa hayya, kun san fa Allah ya hana. To kusan a an ba ku goyon baya, to musiba na nan tafe. Inna fi zalika la ayatan.
Ce mai damuwa da bakin ciki da kuma ya zama wa'azi ga waɗanda a baya. Mutanen kaza sun yi kaza, na yi musu kaza. Mutanen kaza sun yi musu kaza, sun yi kaza, sun saba ma Allah ta hanya kaza, na yi musu kaza. To su ko kazzabar qaumu Lut, mutanen annabi Lut sun karyata al-mursalin, manzanni. Don in aka karyata manzo guda, abin sun karyata Lutu. To tunda sun karyata annabi Lutu alaihi salam, sun karyata duka, don sun to duk da magana guda daga Allah. Izu qala lahum abuhum, lokacin da dan uwansu Lutu, qala lahum, ya ce musu: ala tattaquna, shin ba ku jin tsoron Allah? Inni dahir ni lakum rasulun, manzo nake, aminu, amintacce, lakum, gare ku. Kun san dai amintacce ne, ban taɓa yi muku ƙarya. To ku sani Allah ya aiko ni, manzo nake amintacce. Fattakullaha, ku ji tsoron Allah cikin abin da nika umarnin ku. In nace ku yi, ku yi. In nace ku bari, ku bari. Wa ati'uni, ku yi min da'a ga abin da nika umarnin ku. Kuma wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba ni tambaya ku min ajrin, wata ƴar jinga, alaihi ga ida manzancin ga. Balle ku ce a'a, saboda abin nan na da kuka bani shi yasa in na ce ina kiran ku. A'a, in ajriya, jinga ta bata zama illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin talikai, shi zai bani ladan wannan aiki da nake. Atatuna zukurana.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
To yayi musu wa'azi su yi imani da cewa shi manzo na, sannan irin miyagun ayyukan da suka yi na saɓe-saɓen Allah su bari, suna liwaɗi su mutanen annabi Lut. Ya ce atatuna zukurana, kuna zo ma maza, min al'alamin, daga cikin mutane, ayin nasi. Ai atatunahum, kuna to musu, alhalin su min auladi bani Adam, suna cikin ɗiyan bani Adamu. Ma kasratil inasi, tare da yawan mata da Allah ya baku, ga mata nan fihim, cikin bani Adam. Au koko atatunahum min baini, koko kuna toho maza, kuna kwana da maza min baini, min baini, tsakanin ma adakum, waɗanda an wani ku, min al'alamina, ku dai kun kai wannan aiki ba. La yusharikukum fihi gairukum, wani ku bai tarewa da ku fihi cikin wannan aiki da kuka yi. Ku dai na ga wanga aiki. Shi na yasa ya ce min baini man adakum, tsakanin wanda an wani ku min al'alamin, la yusharikukum fihi gairukum. Wato ma'anarsa wani ku bai tarewa da ku ba fihi cikin wanga aiki da kuka yi na liwaɗi, kuna zo ma maza. To ku bar wannan aiki ba. Wa tazaruna ma khalaqakum, kuna barin abin da Allah ya talita gare ku, listimta'ikum, Allah ya talita muku mata don jin daɗin ku. Ai don jin daɗin ku Allah ya talita muku mata, ku maza. Kuna barin ma khalaqa lakum rabbukum, abin da ubangijin ku ya talita lakum gare ku, lakum listimta'ikum, saboda jin daɗin ku. Min azwajikum, shine matattakin ku. Ai kuna barin, ko? Kuna barin aqbalihinna, kuna barin farjojinsu gabansu. Ku bar farjin mata gaban mata, ku ce za ku zo mu maza. Bal antum qaumun aduna. Ko abin suna taro maza kuma suna ko matan su liwaɗi suke da su. Abin nan suna barin abin nan aqbalihim, farjin mata sai suna abin nan kuma su to ga maza, su tai ga mata duk su yi liwaɗi da su. Bal na bal antum qaumun aduna. Bal ba haka ba, antum ku dai qaumun mutane ga aduna, wanda suka ƙetare iyaka an haddi shahawati, ga iyaka haddin shawa. Ala sa'ir hayawani, ko kun ƙetare iyaka bisa ga dukkan da abin nan hayawani masu rai, duk kun ƙetare iyaka. Ko dabbobi ba su yi abin da kuka yi, ka gani shi ne. Ko
Mufriduna fil ma'asi.
To, shi an ban gani ba ko. To, sa'ira hawa, aw muriduna fil ma'asi. Ne nisa. A, to na gani, ya ce ta ya. Aw muriduna, lalle ya ce ba shakka. Aw muriduna, ko ko masu waiwayawa kuke fil ma'asi ga sabo. Shi kan ne antum aduna, ko ko ku waiwaye ga sabo. Qalu.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين.
Qalu, sai sun ka ce su ko ga ansar da sun ka ba annabi Lut bayan ya isa da sako su yi imani kuma su bar wannan ɗabi'a ta sabon Allah ta zo ma maza. Qalu, sun ka ce la illam tantahi, wallahi in baka tuku ba, wai in baka hannu ba, ya Lutu, an inkari ga musun da aka yi muna alaina gare mu. Ko? In baka hannu ga musun da aka yi muna ba, mu bar wai kwana da maza. Wa taqbihi amrina, kana munana al'amarin mu, kana cewa al'amarin mu bai da kyau. In baka bar haka ba, to sai ya koma ya ce la takunanna ko? To, wa ma tadda'ihi, in baka hannu ga abin da kaka da'awa ba, wai kai manzo kake. In baka bar cewa kai manzo kake ba kuma, la takunanna. Ga kafirci, ga sabon Allah, ga abin nan. La takunanna, wallahi za ka zama minal mukhrajin, daga cikin waɗanda aka hisuwa daga garin mu. Za mu hishe ka garin mu, mu kore ka. Haka sun ka ce mu annabi Lut. Min baladatina, daga garin mu, ala unfin, bisa ga tsanani, kora mai tsanani za mu yi ma fa. Wa su'i halin, da mummuna hali. Kila su ta jiwa ta hashi abin. Haddaduhu, sun ba annabi Lutu tsoro, bihi, da za su hissai cikin gari. Li'anna al-ikhraj min al-watani, don hidda mutum daga wurin zama ne, min ashaddil azabi, ai yana cikin mahi tsananin azaba. A ce an hishe ka gidanka inda ka saba da shi, shi ma yana cikin azaba. Wai abin da za su yi mai kenan. Qala inni li'amalikum min al-qalina. Qala, ya ce inni dahir ni min al-qalina, ina cikin masu tsananin ƙi li amalikum. Ni kan ina cikin masu tsananin ƙi ga aikin ga da kuka yi. Al-mubghidina gayatal bughdi. Masu tsananin ƙi, matuƙar ƙi. Don haka la atawaqqafu, ban tsaitsayuwa ga hana, ban tsayuwa. Anil inkari alaihi, ban tsaitsayuwa wai in tsayu in hana ka, in bari muku wa'azin cewa ku bar wannan abin, ban bari. Oh, anil inkari alaihi, ga barin musu gare, alaihi gare shi. Yace rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluna. Rabbi, ya Ubangiji na, najjini, ka tsere san, ka tsare san, wa ahli, da iyali na, mimma ya'maluna, ga abin da suka aikatawa. Wato na ya riga ya san tun da dai ba su wa'aztu ba, musiba na nan ta yi, azabar duniya ta kwan kayan ta lahira. To ya san lalle ta ta yi, don haka ya roki Allah, ya Allah ka kare ni, na san azaba nan ta gare su daga abin da suka aikata, ai min shu'umihi, saboda mummunan aikin da suka aikata, shu'umancin wa azabihi, shu'umancin aikin da suka yi, mummunan aikin ga, mugun kan aikin ga, wa azabihi, da azaba ta. Ya Allah ka karsa da ni da iyalina. Allah ce fa najjaynahu, mun ka tseratar da Lutu, wa ahlahu, da shi da iyali ne, ajma'ina, dukansu. Illa ajuzan, sai tsohuwa.
إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن
Wannan badi'i ko? Shi suka ce ma jinasi da ƙala da ƙalina. Akwai jinasi. Jinasi ishtiqaqi. Haka masu fannin badi'i ga cewa. To, wa najjaynahu, Allah ya ce, fa najjaynahu, Allah ya ce mun ka tsarsai. Wa ahlahu, da iyali ne, ajma'ina, illa ajuzan, sai tsohuwa, imra'atahu, sai mata ta yi cikin iyali ne da ya ce Allah ka tsere da ni da iyali na. To ashe mata ta ita kuma waton abin nan ta bijire illa munafuka ta. Ta tare da Annabi Lut, mata ta ta, amma kuma munafuka ta. Illa ajuzan, sai tsohuwa, imra'atahu, sai mata ta. Mustasnatun, wanda aka toge ta min ahali. Wa najjaynahu wa ahlahu illa ajuzan. Fil gabirina, tana cikin waɗanda aka kaddara ma wanzuwa cikin azaba. Ai muqaddaratan fil baqina, tana cikin wadda aka kaddara ma, wato fil baqi, muqaddaratan ko fil baqina, tana cikin wadda aka kaddara fil baqina, cikin masu wanzuwa bil azab, cikin azaba. Li'annaha, don ita kanat ta zama ma'ilatan, mai karkata ila qaumiha, zuwa ga mutanenta. Kuma radiyatan, mai yarda ta bi fi'ilin, ta yarda da aikinsu. Saboda haka da azaba ta sauka musu ta haɗa da ita. Saboda haka in mutum na mugun aiki ko ba kai kace ka yarda dai, ka ƙyale ka yi shu. Kana ta mu'amala ka da shi, ku ci abinci tare, ku yi mu'amala tare, a yi ta komi, abokinka na, amma yana mugun aiki. To a yi hattara. In dai bai bari ko a ƙaurace mai. Haka a shi a wajibi. In ka tabbata shi na abin nan bai bari, to a ƙaurace mai. In ba haka ba, in azaba ta sauka, to haɗewa ta kai. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ai ba ta keɓewa. Tun duniya ta, gidan musiba ta. Thumma dammarna al-akharina, Allah ya ce mun ka halaka na daban. Ai ahlaknahum, mun ka halaka su. Wa amtarna alaihim madaran, mun kai ruwan madaran, ruwan duwatsu alaihim gare su. An ka sako musu ruwan duwatsu. Hijaratan, duwatsu. Ko? Haka nan. Min jumlatil ihlaki, daga cikin jumla halakawa da aka yi musu, allazi huwa, wato daga cikin jumla halakawa da aka yi musu, an sako musu duwatsu. Allazi, wannan da yake shi halakawa da aka yi musu cikin jumla ta huwa qalbul qura, juyar da alƙaryarsu. An san cewa can wani wuri Allah ya faɗi, don nan duk takaitawa na kai. Allah ya faɗi cewa ɗauke abin da Jibril ya ɗauki alƙaryarsu da hihike ne, sai da aka kai sama'u an ka jicce su. Waja'alna 'alaiha safilaha. Haka Allah ya musu. Huwa qalbul qura, juyar da alƙaryunsu, li shiddatil gadabi, saboda tsananin hushin Allah. Sun husata Ubangiji. Au koko a'a, ana nihin waɗanda an kawa ruwan abin nan duwatsun nan, ala shuzazihim, ga waɗanda sun ka fita daga alƙaryar. Wato waɗanda a cikin alƙaryar an ka ɗauki alƙaryar an ka juye ta. Wasu mufassirun haka sun ka ce. Su kuma waɗanda dama suna can wajen yawace yawacen su, su ko an kai musu ruwan duwatsu. Shuzazihim, waɗanda sun ka hita ga alƙaryar. Fasa'a matarul munzarina, ko? Maɗar ruwan nan almunzarina, waɗanda aka wa gargaɗi, an yi musu gargaɗi su bari, su bari, ba su yi ba, fasa'a ya yi muni, ya mugunta. Maɗaruhum, ruwansu. Inna fi zalika la'ayatan, Allah ya ce akwai fa aya dai har yanzu. Ga waɗanda sun ka ji wannan magana, to wai ba hira na ba, aya ta. Inna la'ayatan, lalle akwai aya, fi zalika, cikin wancan abin da aka wa mutane Annabi Lutu. Wa ma kana aksaruhum, duk da haka dai mahi yawan su ba su zan mu'minina, masu imani ba. Wa inna rabbaka, dahir Ubangijinka, lahuwal azizu, shine abin da marinjayi. Allah marinjayi na ga abin da ya nufi shi wa abin bawa ne. Ba mai iya hana shi. Bayan ya ce akwai aya kuma ya nuna mana wa marinjayi na, ai ba mai iya hana Allah. In ya tasan mai azaba ga wanda zai wa azaba, babu wanda ya isa. Wa inna rabbaka lahuwal azizu, shine marinjayi, arrahim, amma ho mai tsananin jin kai na ga mu'minai, su masu imani. To shine musu jin kai.
Laikata, mutanen Laikatu, sunan wata alƙarya ta, su ma sun ƙaryata al-mursalina, manzanni. Ita Laikatu na ismu qaryatin, sunan alƙarya ta, taskunuha da'ifatun, wasu jama'a suna zaman wannan alƙarya, min ahli Madayana, wasu jama'a daga cikin mutanen Madayana. To mutanen Laikata sun ƙaryata manzannin Allah. Iz qala lahum Shu'aibun, lokacin da Annabi Shu'aibu ya ce musu, tunda sun ƙaryata Shu'aibu, Annabi Shu'aibu alaihi salam, sun ƙaryata dukkan manzanni, don duk abu guda sun fito da shi. Lam yaqul, bai ce akhuhum bana. Mun san can inda aka yi to ana cewa qala lahum akhuhum ko? To nan cewa da iz qala lahum Shu'aibu, alhali ko dan uwansu na. Amma kuma cikin wata hikima ta Qur'ani ba a ce iz qala lahum akhuhum Shu'aibu ba. Can ko ana ta cewa akhuhum Salih, akhuhum kaza. To nan aka rage akhuhum. Lam yaqul, bai ce akhuhum ba, li kasrati, don yawan zikiri, ambato ne, fil qasas, cikin kissoshi. Fa huzifa ko? Li kasrati zikrihi fil qasas. Eh? Ba ja. To, lalle ni ban da wannan. Wanga da kace wannan.
Eh? Al-akha kai shi.
An dai bai shi ko wasu. To, yana sai li kasrati.
Zikrihi al-akha.
Aha, to. Can wani wuri an riga an ambace. Li kasrati zikrihi ai ya isa. Ba sai an ce al-akha ba. Li kasrati, saboda yawan zikiri ambato ne fil qisas, fil qasas. Fa huzifa, don haka sai aka shahe shi, ana yawan ambato ne wani wuri. Ko? Isharatan, ko isharatun nuni na, ko isharatan don nuni. Na?
Wagga.
Ba ta da shi. To, madalla. To, ishara na ila qasas. Ko? Ila anna al-qasasa qad tammat. Wato, rashin ambaton akhuhum ɗin nan, an ka rage shi. Wani sirri na sirrin mufassiruna. Akwai wani ilimi bayan ka yi ilimi 15 an ka ce, ko 15 na ko 14. Sharaɗin mutum ya rubuta tafsiri sai ya fanni 14. Na 15 ilmin mawhubi ko? Akwai wani ilimi da Allah ka ba mutum na kyauta in ya yi tsoron Allah. In ya yi tsoron Allah ya yi aiki da ilimi, to sai Allah ya buɗa saboda tsoron Allah da ilimi. To ba wai da fannin balaga ko fannin nahawu ko sarraf aka sanin waɗannan abubuwa ba. A'a, baiwa ta, wani buɗi na Allah ka wa mufassiruna. Sai su gane.
Yulqihi Allahu fi qalbi
Ilmun ladunni. Daga Allah. Sai su gane abu. Su gane wani sirri na Qur'ani ba tare da sun yi karatu ne ba, sai su gane. Ilmun ladunni. Don gashi shaye sai aka rage wasu haruffa don a yi ishara kissoshi sun ƙare. To ba wai karatun wannan aka yi ba. Allah naka sarshe su wannan, su mufassiruna. Idan ishara zuwa kissa qad tammat, ta cika. To, wa qad rumiza ko ila zalika, an yi nuni zuwa ga haka bi hasfi ta'i kuma can. Can ba an ce kazzabat, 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 aka yi ta kawo ta'i, to nan aka ce kazzaba ashabul laikata, ba a ce kazzabat ba. To shi ma rage wannan harafi, shi ma yana nuna kissa ta cika. Amma ba wani fanni na ka sa a gane haka ba, Allah na ka buɗa musu, su malamai su gane haka. Bi hasfi ta'i, da shahe ta'i, shi ma ya yi ramzi ga haka, aidan komowa, fi kazzaba, ba a ce kazzabat ba. Wa huwa min gawamid, shi na cikin gamilan asrarul Qur'ani. Allah wa ati'uni, ku yi min da'a ga abin da nake faɗa muku, ku yi, ku bari, ko ku yi, ku bari. Wa ma as'alukum, shi ma Annabi Shu'aibu ya ce, ban roƙon ku min ajrin, wata izginga, ko? Illa ala rabbil alamin. Min ajri, wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ko? Sai mi? Illa ala rabbil alamin. To, in ajri, ban ga ya sa in ajri ba.
In ajriya illa ala.
Wa ma as'alukum alaihi min ajrin. Sun ga ya sa illa ala rabbil alamin. Ko ƙetare?
Wallahi ƙetare yayi.
Akwai shiga aya ko? Eh? Wa ma as'alukum alaihi min ajrin. Ko akwai in ajriya. Ko ya sa. Kuma ban ga ya sai wani. In ajriya duk haka nan na ayoyin kawai. Jinga ta bata zama illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin talikai, shi ka biya na, shi ka bani lada. Wa awful kayla.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To bayan kahircin da suka yi, kowa da irin sabo, su mutanen Lut suna luwaɗi, su ko waɗannan suna nakasa ma'auni. To an ka diba duk lokacin mu nan duk an gane ana yi gaba ɗaya. Saɓe-saɓen Allah da kafirci da komi duk an gane ana yi. Amma akwai alƙawalin wannan al'umma ba a tumɓuke ta gaba ɗaya, ba a yi mata irin azaban nan da an kawo waɗancan. Awa a ɗauki, awa da an ka ɗauki ƙasarsu an ka jicce su. To saboda albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi mana irin wannan azaba, amma kuma ana yi mana wata azaba. Ka ji na an kashe wani, na an kashe wani, to ita tsakanin mu ta wani mu shi kan ba wannan shi kan yana nan. Amma dai muna azaba ta gaba ɗaya ba a yi saboda albarkar sallallahu alaihi wasallam shi ba a yi. Amma dai duk saƙon da aka yi can dole mun gani ana nan ana yi ko ne. To, me Allah ya ce? Awful kaila, ku cika ma'auni, ku cika zakka, atimmuhu, ku cika zakka, idza kiltum, in kun kai awo, lin nasi, kun kawo mutane awo, to ku zanka cika zakka. Wala takunu, kar ku zama minal mukhsirina, ko? Daga masu nakasa awo, annaqisina huquqan nasi. Kar ku zan cikin masu nakasa arzukan mutane. Bit tatfifi, da nakasa ma'auni, tauye ma'auni. Da ɗan abin nan, ɗan abinci na, hatta wajen a zo a gidan mai haka. Ka a yi wa da aka ana macewa abin nan bai hitowa sosai.
A saka mutum iska. Suna saka mutum iska ɗaya.
A so kan ma iska, a ce an baka manga wanda ka sayi. To duk ya shiga ciki. Kar ku bari, kar ku yi haka nan. Wazinu, ku yi awo. Duk abin da Allah ya haramta mana, abin da zai unhwane mu na. Amma Ubangiji bai da buƙata da komai. Ya haramta zina don mi? Tsaron dangantaka. Ka san wane na a ɗan wane, wane a ɗana, wane, a yi tausan juna. Amma inda abin da haka ɗaya ake a dabbobi, wa ka sani ga ɗana, ga jika na, ga mine. Ya haramta shan giya don tsaron hankali. A tsare hankalin mutane. Komi Allah ya haramta saboda unhwanin mu. Ya haramta caca saboda kana ji kana gani wai wani shi ƙwace dukiyarka ba bisa son ranka ba, da ɓacin rai. To duk abin da Allah ya haramta mana unhwanin mu na. Ubangiji bai da wata buƙata ga komai. To Allah ya ce, to, wazinu bil qisṭasi, shi awo ga qira'a bil qisṭasi. To, ita wannan qisṭasi da lamma ko? Wacan qisṭasi sauran ƙura'u ko? Wazinu, ku yi awo bil qisṭasi da ma'auni al-mizani ko? Sikeli al-mustaqim madaidaici, as-sawi, ku daidaita ma'auni. Wala tabkhasu nasa, kar ku nakasa mutane ashiya'ahum, abubuwansu, al'amuransu, abubuwansu. La tanqusuhum, kar ku tauye musu, kar ku nakasa musu shay'an komi, min huquqihim, na arzikansu, gasban ko ƙwace, abin nan, a yi ƙwace, wa sariqatan ko sata, wa gaira zalika, wa gaira zalika, wa gaira zalika da wani haka. Wala ta'asaw, kar ku yi ɓanna fil ardi cikin ƙasa, la tufsidu, kar ku yi ɓanna fiha cikin ƙasa bil qatl da kashi. Kashe-kashe ɗin nan ɓanna ta. Shi ma an hana shi, kar a yi kashe-kashe. Wan nahbi da hizgewa, a ƙwace abin mutum. Kar ku yi haka nan. A hige abin mutum a taya. A kashe shi ko a anshe abin ne. Duka ku yi haka, in ji Allah. Duk ɓanna ta cikin ƙasa, mufsidina, alhalin kuna masu ɓanna, halun muwakkidatu, hali na mai takidi. Nan za a ja ku. To lalle kuma an kai ga son. Alhamdulillah. Alilmu indallahi. Allahumma.
Amin. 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 Amin.
Iyaye da abokanmu da waɗanda suka gabace mu
Amin.
Mu gane ba, Allah shi gane shi.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka yi tarihi tsakanin mu.
Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.